Fa a jiya da shekaran jiya fa Baba Bola Tinubu kasa bacci domin ana shirin abban kaɗo masa asirin da ya shekara da shekaru yana rufewa. Wanda ba sani ba, babbar kotu a ƙasar Amerika ta umarci FBI da DEA da saki bayanan binciken da aka yi na Baba Bola Ahmed Tinubu a kan kes ɗin shi da aka yi na hada-hadar miyagun ƙwayoyi a shekarun da suka gabata, allegedly. In taƙaice muku dogon labari ya koma gajere, ranar 2 ga watan Mai za a saki waɗannan bayanai su fantsama kowa ya gansu. Wannan ita takardar kes ɗin da aka yi da Baba Bola Tinubu a kotu wannan a shekarar 1993, a inda ake tuhumar Baba Bola Tinubu da hada-hadar miyagun ƙwayoyi. A gashi nan an zuba kuɗaɗe a account daban-daban. Akwai kuɗi a First Bank da Heritage Bank, gashi nan duk kuɗaɗen da aka rarraba shi gashi nan kace-kace. Kun ga dai suna a sama dai, kun ga Bola Tinubu a nan ko? Bola Tinubu. A nan ma kun ga Bola Tinubu, duka sunan shi ne. To da farko kotu ta umarci da cewa a daina bincikarsa, daga baya kuma kwatsam sai kotu ta umarci da cewa fa a saki bayanan binciken nasa. Wannan DEA din shine kamar ƙungiyar ke kula da miyagun ƙwayoyi, kamar mu ce NDLEA a Najeriya, N-Drugs ko muke ce musu, to su ne. Wasu suna ganin cewa me yasa sai yanzu a fito da bayanan, ana so a kawo tashi hankali a Najeriya. Domin kusan daga an kama shi da laifin waɗancan manyan laifukan fa, to fa gadan-gadan za a fara magana tsige shi. Domin ba a so a kama shugaban ƙasa da miyagun laifuffuka. Wasu kuma suna ganin da cewa fa a sakan mana waɗannan bayanan, muna buƙatar su. Babban abin da zai baku mamaki shine Baba Bola Tinubu ya ba da ansa, sun fito sun ba da martani. Suka ce 'yan Najeriya su fitari da wannan bayanan da suke yawo. Suka ce duk abin da a saka ba sabo ba ne ba, duk abin da yake online irin faifan da na nuna muku ɗin nan. Amma da inda labari suke nufi, an ce fa ba wai account Baba Bola Tinubu da laifin a kotu ba, an dai shiga case ɗin a kotu ne fa, sai aka solve matsalar, sai ya ba da kadararsa, sai aka wuce wajen. Allegedly, amma kuma yanzu magana ta taso ta zama sabuwa. Babban abin tambaya a nan shine, shin kuna ganin da cewa ya aikata abin da ake zargin da shi ko bai aikata ba, ko kuma shin kuna maraba da a saki takardun ko kuma ba kwa so a sake su? Mu haɗa a comment section, Allah samu dace. Da suke da lokacin ji ba an taƙaice muku da labarin ya kasance. A shekarar 1993 an zargi Baba Bola Ahmed Tinubu da raba kuɗaɗensa da yawa, sannan ya yi hada-hada da miyagun ƙwayoyi kamar yadda kuke gani an yi kaza-kaza distribution a ƙasar a Chicago. Wannan shine number case ɗin, gashi nan shekarar 1993, ga kuma iya kuɗin da aka kuɗaɗen kadarorin. Sai aka shiga matakin sulhu da gwamnatin America da cewa za a ƙwace kadarorin shi ba tare da sai ya ɗauki laifi a kotu ba. Kun gani, agreeing to forfeit the $460,000 without admitting guilt, and the case was resolved as a civil matter. Sai aka solve abin ba tare da an shiga kotu ba. Kuma kenan ko da an je an binciko takardun FBI ba za a ga inda aka kama shi da laifi ba, sai dai ina ga a ga magana kuɗaɗen da aka rarraba a account daban-daban. And he was never tried or convicted in the US, ba a taɓa kama shi da laifi a kotu ba. Sannan kuma magana ta mutu fa, duk wannan kuɗaɗen, kun ga wannan kuɗin nawa ake magana a kai? $460,000 ya nufi wajen biliyan 1 kenan a yanzu a kuɗin yadda dala ta yi tsadar nan. So gashi nan sai a 2023 da ya tashi maganar zaɓe. Kun san shi mutum ya fito ta takara fa an dinga kaka uwa ta haife ni, kaka ubanka ya haife ka, uwarka ta haifo ka. A lokacin za a fata da abubuwa suka shigo a to shi ma abin da ya faru kenan. Babu Tinubu bayanin suka dinga shigowa, ai yayi kaza, bai yi kaza ba. To da shi har yanzu akan abin da muke kai. Duk wanda suke bibiyar bin diddigin abin a kotu yawanci 'yan abokan hamayya ne, wataƙila su Baba Atiku ne, su Peter Obi ne, su waye ne ake bi domin a ɗauko abin da ya sa a tsige Baba Bola Tinubu. Inda ya tsige Baba Bola Tinubu shi ya fi kowa ƙuri'u, waye ne mai bin shi? Kun gane abin da nake nufi? Da kuma yanzu ana shirin magana za a yi haɗaka, su Peter Obi ne, Atiku Abubakar ne, su Kwankwaso, ana shirin ne a yi haɗakar nan da kamar da kuka sani. To dai shine abin da ke faruwa, za ku gan shi online, za mu jira yanzu 2nd of May mu ga bayanan da za a sako mana. Allah ya sa mu dace.